Ba bai yi ba. Wannan shine zaɓin malam bisa ga dalilan da ya dogara da su. Shine ya ce wal yadkhul mu'takafahu qabla ghurubi shamsi. Mai yin itikafi ya shiga gurin itikafin sa kafin faduwar rana, min al-lailati allati yuridu an yabtadi'a fiha i'tikafahu, na daga daren da yake son ya fara yin itikafi. Wannan shine ƙarshen abin da muka karanta satin da ya fice. Sai malam ya ce wala ya'udu maridan. Abubuwa ne guda uku zai lissafo wanda duk wanda ya shiga itikafi ba zai yi su ba. Abu na farko shine dubiya. Ba za a zuwa gaya maka wani ba shi da lafiya ka fita ba. In ba ku manta ba, satin da ya fice na ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallam akan gaya masa marar lafiya yana cikin itikafi zai zo yi sallah, zai koma inda yake zaune a cikin masallaci, wannan dan tantin da aka yi masa. Ga marar lafiya wanda zai ce da shi komai ba, saboda ya shagaltu da wani abin daban. Watan ba a san mai itikafi ya raba hankalinsa. Tafiya dubiyar rashin lafiya da abubuwa guda biyu da malam zai lissafo, ana ganin sun ci karo da ma'anar itikafi, domin itikafi ma'anarsa shine killace kai. To in dai har zaka iya fita ka je kai wani abu ka dawo, baka killace kanka ba. Shine wala ya'udu maridan, ba zai je duba marar lafiya ba. Amma nan malamai sai suka yi tafsili, suka ce idan marar lafiya baban mutum ne ko babarsa, to mutum zai fita, amma in ya dawo zai fara itikafi ne, wato yankewa zai ya tafi. Amma ba uwa ko uba ba, ko kuma wani wanda ya zamanto babu wanda zai iya tsayawa a kansa in ba kai ba, kaga a nan gurin shine za a ce da shi ta'ayyana lahu tamrid, ya zama dole kai ne zaka kula da wannan. To maganar itikafi da man ta kare. Kulawa da mutum dan a taimaki rayuwarsa ko a ceci lafiyarsa ya fi itikafin da zaka yi. Sai ka je ka yi wancan abin, tun da shi wannan itikafi ba wajibi ba ne, kai ne ka zaɓa kan kake so ka yi domin samun kusanci da Allah. Wala yusalli ala janazatin, sannan wanda ya shiga itikafi ba zai je yi sallar jana'iza ba. A gaya maka a cewa ne ya mutu, sai ka ce to bari mu fita a je a yi sallah sai in dawo. In ka fita ka fita ke. Yaushe ne za ka iya halartar sallar jana'iza? In ya zamanto jana'izar irin wacce za a kawo ta ne a cikin masallaci. Amma abin da malam ya tafi a kansa, ko da a haraban masallaci ne aka kawo jana'iza za a yi ta, mai itikafi ba zai fita ba. Amma kun san ana iya sallar jana'iza a cikin masallaci, in wani dalili ya sa za a iya shigo da ita, ko kuma ba a shigo da ita ba a saka ta alƙiblan masallaci, ko kuma kuna daga cikin masallaci ku sallace ta. Ba a yin sallar jana'iza. Yaushe ne mai itikafi zai iya fita yi sallar?